Matar Makaho, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 18. A littafin da ya gabata, littafi na 17, mun dakata ne daidai inda muryansu mana duk da turanci suke magana, amma dai ai sai ki ji suna maganar sari koko bauta. Gaskiya ne, ka san sunan fim ɗin? A'a. This is Fate. Wato ma ƙaddarar rayuwa na Arewa 24. Oh, fim ɗin Karam ko? Eh, shi ne ma ke magana yanzu. Ai da sauri ya zare abin a kunnen nasa tare da saka hannuwa ya zare na Sumayya. Kin san Allah ba za ki kalli fim ɗin nan ba. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ikon Allah, akan me ma ba zan kalla ba? Ni dai kawai dai ba za ki kalla ba ne. To me kake so na gani? Wani fim ɗin ban da wannan. Ni kan gaskiya shi nake son kallo. Ta ce haɗe da karɓan abunta ta mayar kunne. Da sauri ya fisge abun gabaki ɗaya ya haɗa da system ɗin yana ƙoƙarin ma sauka kan gado. Da sauri Sumayya ta cakumo shi baya haɗe ma da ƙoƙarin ma karɓan system ɗin. Duk yanda ma ta so ƙwatar abun, abin ya citara, duk inda ta yi sai ya zillar da hannunsa. Ƙarshe ma haƙura ta ta koma gefe tana mai da numfarfashi. Tashi ya yi jin mata kwanta, zuwa ya ajiye system ɗin akan kujera ya dawo ya kwanta abin shi. Ganin ya ajiye sa ta yi saurin miƙewa zaune, cikin azarbaɓi take ƙoƙarin sauka ta gefen gadon a hankali. Tana sauka saboda matsin gadon ya sa ma dole sai da ta biyo ma ta ɓangaren shi kafin nan ta je, sai ta biya ta ɓangaren shi kafin ta je kan kujera. A hankali take tafiya, shi kan ma tun tashin ta zaune da saukar ta duk a kunnen nasa, shiru dai kawai yayi yana son maganin iya gudun ruwanta. Ta zo daidai shi har ma za ta gifta a bazata kawai ta ji ma ya fisgo ta baya ta faɗa a kan shi. Ƙoƙarin tashi take, ya sake matse ta ya maida ta. Wai ma Sumayya, me yasa ma ba kya jin bari ne sam? Me ne kuma? Yanzu ina zaki? Waje zan fita. Me zaki a wajen? Fitsari mana, ko an hana fita ne ma in aka kulle ƙofa? Jin amsar da ta bashi ya sa hannuwa ya manna ta a jikinsa sosai kamar ma za ta zai komar da ita cikin cikinsa. Ƙaran shagwaɓa ta sake da ƙarfi. Wayyo! Ke, menene haka? Sai kin tara min jama'a ne? To ba kai ba ne ma ka matse ni ba? To ai ke in ce ba kya ji ko kaɗan. Kan nan naki taurin kai ne da shi fa. Eh na ji, kaina tauri ne da shi, kuma ni ma ka sake ni. Ai bai bari ta ƙarasa ba, kawai dai ya manna bakinsa da nata. Sosai yake kissing ɗinta yana daɗa matsa abun nan kamar ma zai maida ta cikin cikinsa. A hankali ta saka hannuwa ta kama kansa da ƙarfi ta danƙe gashin kansa masu yawa sosai haɗe da ajiyar zuciya. Wash wash ash. Kawai Al'amin ya faɗa bayan ya zame bakinsa a nata. Hannu ya saka ya kamo hannuwan nata da riƙe masa gashi ya ɗaura a ƙirjinta. Da riƙe masa gashi ya ɗaura a ƙirjinsa. Ai da sauri ya maida bakinsa cikin nata da sauri-sauri. Sosai yau Sumayya da Al'amin suka faranta wa junansu rai, domin dai kan gabaki ɗaya ta shashafa masa wasu wurare, shi ma ya shasha abin nan nata. Sha kawai dai. Ranar Monday yau fa Hajiya Khadija ‘yar gidan Goggo za ta fa makaranta. Jiya ko baccin kirki ma bata iya yi ba. Da sassafe ta tashi ta yi wanka, ta yi wanke-wanke, shara. Kafin ƙarfe 6 har ta gama komai da komai, ɗumamen Goggo da ta ɗuma ne shi ta ci. Uniform nata ta sanya fari ƙal, wando da hijabi har da ma riga duk farare ne. Socks ta sanya fari ta ɗaura baƙin kallabinta wato ɗan kwali, ta zura hijab. Sandal ɗinta da anti ta sai mata kala guda biyu, ɗaya ta ɗauka ta sandal ta sanya, inda ta ɗauki baƙin shi don ɗan kwai adon makaranta a jiki da fari dai. So ta sanya ƙafarta sosai agogon shi ma dai baƙi, turare ta fesa, fuskan nan nata washe kamar ma gonan auduga. Take ta ma Goggo sallama haɗe ma da ɗaukar school bag ɗinta shi ma dai baƙi mai kyau ta fita a gidan. Sumayya da Al'amin ne a kicin suna girkin karyawa kamar kullum, yau ma hakan take, wato ma ana aiki ana faɗa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam ‘yan makaranta. Kai anti, ina kwana? Lafiya ƙalau Khadija, har ma kin shirya? Gaskiya ne, Allah ya sa ma hakan ya ɗaure banda latti. Amin anti. Ina kwana yaya? Lafiya lau Khadija, har kin shirya? Eh yaya, na shirya. Ɗaki Sumayya ta shiga, ₦200 ta ɗauka, sai drinks guda ɗaya da goran faro guda ɗaya ta fito da shi. Ungo Khadija, wannan kuɗin yayanki ne ya ba da na baki. Ko da za ki zo ma ya fita, shi ma da rabon ma za ku haɗu. Ko da za ki zo ma ya fita, ashe ma da rabon ma za ku haɗu.
Gashi wai ki hau Keke Napep da sauran kuma sai ki riƙe hannunki. Ga wannan shi kuma sai ki sayi wani abu a school. Kin ji? Banda ƙawayen banza dan Allah, banda abota da maza. Kin ga dai makaranta makaranta ne wanda ya haɗa mutane da yawa. Akwai musulmai, akwai Kiristan. Wanda ma Kiristan su suka fi yawa sosai, kuma ma benci ɗaya ake haɗa maza da mata. Don haka ma babu ruwanki da yaran Kiristan. Abun da ya kai ki shine zaki yi, kin ji? Ki mai da hankalinki akan abun da ya kai ki. Allah ya tsare mana ke. Babu ruwanki da maza, ko musulmi ko Kirista, babu ruwanki da kowa, kin ji? Hannu Khadija ta saka ta karɓi kuɗin da drinks ɗin haɗe da masu Sumayyan godiya. Ta ce, "Yaya, na tafi." Al'amin kan ma ya rasa ma me zai ce ma da Sumayya. Sumayya alkhairi ce a gare shi, matar rufin asiri. To Khadija, sai kin dawo. Kin dai ji ne abin da antinki ta ce miki ko? Eh yaya, a dawo lafiya. Bayan fitar Khadija, Sumayya kam kicin ta koma ta ci gaba da aikinta. Al'amin na taya ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sumayya ta amsa tana fita a cikin kicin ɗin da sauri jin muryar wacce ke sallamar. Aiko ita ce dai, da mamaki Sumayya ta bi ta da kallo. Al'amin ma da sauri ya fito a kicin ɗin jin muryar mai sallamar. Lafiya? Sumayya ta tambaye ta. Eh, lafiya, daman na zo ne akan maganar makeup. Na ji shiru baki kira ni ba. In na kira ma ba a picking call ɗin. Ok to. Ai na zaci ma ko ma kina da fahimta ne. Ki gane me nake nufi. Kamar ya Sumayya, ban gane ba. Ok to Kamila, bara na yi miki gwari-gwari, ba zan koyar ba. Akan me? Bayan kin ce sai mijinki ya yarda, kuma a gabanki ya ce ya amince. Eh, ya amince, ni ba haka ya ce mini ba. Sai dai ni ban amince da ke ba har yanzu. Ban amince ki ƙara zuwa min gidana ba. Bara ma ba zan ƙara miki tanadi ba dai kawai. Kamar ya, ban gane me kike nufi ba fa. Zan zo gidanki in ƙara miki tanadi kuma? Ina ma gidan yake bare? Ha, haye, nanaye. Ashe gidan bayan da ma yake aka zo ma cin moriyan masu shi ko? Ke Sumayya, na fi ki rashin mutunci fa, dan ma na ga ba kya da shi. Ya daga abun arziki ma sai tsiya ya biyo baya. Matsalanka da matsiyaci kenan fa, bai gaji arziki ba. Eh, yarinya kenan, tsiya ma waje ya samu. Ki kalle ni da kyau daga ni har mijina, kin ga alaman yunwa tare da mu? Kuma ma ki kalle mu sama da ƙasa, ko uwar ubanki bata ci arzikin da na ci ba, har ta mutu. Ke, uwarki da ta auri ubanki, har yanzu bata ci arzikin da nake ciki ba. Bata ci arzikin da nake ci ba, bari in faɗa miki. A'uzu, Sumayya, wani irin zagi ne haka? Kar in sake jin kin tanka mata, shige ki wuce ɗaki. Don Allah Kamila ki haƙuri. Kut, ni kike zagi? Ai Kamila sufa ta yi da jakarta ta yo kan Sumayya da mugun sauri. Sumayya da gudu-gudu ta yi kicin ta bar ta ta raro mota ta riƙe. Don uwarki, ki zo yau sai na rusa miki kai shegiya. Har ni ma za ki wa bariki, ki zo mini da yaudara da sunan ma wai koyon kwalliya. Ai da sauri Kamila ta ja birki. In ba tsoro ba ki aje abun da ke hannunki mana. Yau sai na nuna miki turu na wallahi. Shegiya, akan me ma zan aje? Na san ma da me kika zo? Na san ma da me kika zo? Ki zo ki ma mijina asara a banza. Shammatar Sumayya Kamila ta yi tana magana da sauri-sauri ta kai ta yi kanta gadan-gadan da kwalba a hannunta. Ai ji kawai dai ta yi Al'amin ya hankaɗa ta gefe don duk abun da suke hankalinsa ma na kansu. Ke Kamila, kin isa ma ki zo ma har gida ma ki ce za ki bugar min mata, ki min asara akan me? Ke kin ƙi ni, na samu mai zama da ni ma shine za ki buge ta? Wayyo na shiga uku na lalace, wayyo hannuna, inna lillahi kun kashe ni. Kamila ke ihu tana riƙe da hannun nata wanda acid ya zube mata a kai. Subhanallah, dama abin da kike ma da niyyar watsa mini kenan, algunguma shegiya. Ai ko kin ki watsa min. Ai ko kin watsa min ba shine ma yake nufin ma karewar auren mu ba, tunda dai ba ido ne da shi ba, bare ma ya gama abun da na koma. Sumayya, me ke faruwa ne haka? Me ya samu hannun nata? Na ji kina cewa ma za ta zuba miki. Kamila kam ihu take kamar ranta zai fita. Ihun Kamila shi ya jawo da hankalin jama'ar gidan ƙofar su Amina. Ƙofar su Al'amin. Ai da sauri daga maza har mata, yara da manya suka nufo ƙofar don jin ma ba'asi. Ruwan acid ta yi niyyar watsa mata, Allah ya sa ma Allah ya taimake ta shine ya zube a hannunta.
Hannun sai ɗayewa yake a lokacin. Subhanallah, Al'amin ya ce yana nufar inda Kamila take. Ke Kamila, tashi mu je asibiti. Tashi ta yi ambono. Kai, kar ka kuskura ka taɓa ta, ka ji na faɗa maka. Ke, kin san su waye ma a gidan nan har ma kike iya ɗaukar acid ma za ki zo ma ki zuba mutum a cikin gidan Adara? Kutumar uba, Iro ya ce yana nufar Kamila. Salame ce ta lailayo ashar ta maka, ci ubanta da uwarta. Ko dabban gidan nan, ko dabban gidan Adara ba za mu bari a ci zalinsa ba, bare ma ɗan mutum. Ai kafin Al'amin ya ce wani abu tuni Iro ya fara wanke fuskar Kamila da ruwan maruka, ji kawai kake kau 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 gaut. Ihu Kamila ke tashi yadda ma ka san maranta ma zai fita. Bugunta suke tana ƙoƙarin gudu, wasu ma su kamo ta. Al'amin kam karan kansa ma hankalinsa ya tashi da kukanta Kamila ke yi, duk ma yadda ya so ƙwatar ta abun ya ci tara. Ƙarshe ma Salman ture shi yayi da saura kaɗan ma ya faɗi, Sumayya ta taro shi. Jama'ar ƙofar gida ne suka shigo cikin gida jin kukar mace kamar mai shigowarsu suka yi ganin abin da ke faruwa ya sa su suka ruga a guje suka ƙwace Kamila. Ai Kamila na ganin ta tsira da wani irin masifaffen gudu ta falfala ta yi waje kamar ma walƙiya, ga hannunta duk ya biya ɗaye fatar. Bayan gudun Kamila, Suwaiba ce ma ta ɗauki jakar Kamilar. Kai Allah ya mini ga jaka ma mai azaban kyau, mai bi ma har da ma kashi a ciki. Ta ƙarasa maganar tata da fitar da jakar a ƙofar gida. Bayan fitar jama'a ƙofar, Al'amin sai rai a ɓace ya fara magana. Sumayya, yanzu kin kyauta fi sabilillah, daga abun arziki ma sai ki zama ma ki kama zagin yarinya? Ok, wato laifi na ma kake gani kenan ko? Na zagi budurwarka ko? Wai ke Sumayya me haka ma duk wace ce ummul me wace ce ma dalilin? Wai ke Sumayya me haka ma duk wace ce ummul kaba'isin ma wannan masifun ne? Tun farko me yasa ma zaki zage ta, akan wani dalili ma? Yanzu mutuncinki ne ma ashar ko zamanki ma a gidan nan ne kika koya? Ni fa faɗa miki nake a matsayina na mijinki ba saurayin Kamila ba. Yana ƙarasa maganar ya yi ɗaki ya bar ta tsaye kamar ma an dasa ta a wurin, kawai ya ci gaba da masifan shi. Sai yanzu ma Sumayya ta yi da na sanin ma biye wa Kamila, koyaushe ma Kamila ta zo gidan sai har ta haɗa ta faɗa da mijinta. Ta ina ma wallahi ba zai yiwu ba. Kicin ɗinta ta shiga ta ci gaba da ayyukanta kawai don ma ba ta son ma ba shi haƙuri yanzu, ganin ransa ma gaba ɗaya ya gama ɓaci. Da misalin ƙarfe 11 da mintuna 20 sai ga 'yan koyon makeup ɗin sun zo. A waje suka zazzauna, ta shimfiɗa musu tabarma suka fara training don yau kwanan su 2 da fara koyo. Jin ɗuriyar jiniyar motar 'yan sanda suka ji ya tsaya ƙofar gida. Ba a wani jima ba sai ga matan 'yan sanda sun shigo gidan har ƙofar su Sumayya. Sallama dai, yau sannunku da zuwa, lafiya? Lafiya ba lau ba, don duk wanda ma ya gan mu bai ga lafiya ba. Wace ce Sumayya? Ikon Allah, ni ce. Wani abun ne faru? Eh, in mun je station za ki ji dalili. Shiga mu je. Ɗayar 'yar sandan ne ta ce tana ƙoƙarin ma kama hannun Sumayya. Ai da sauri Sumayya ta fisge hannuwanta tare da danna ma police ɗin harara. Babu inda zani wallahi. Akan me ma ban yi komai ba? A wani dalili za a tafi da ni? Babu wanda zai tafi da ni, ba wanda ma zai tafi min da matata ba tare da sanin laifinta ba. Al'amin da ya fito a ɗaki shi ma da sauri ya amshe zancen da faɗa musu haka. Kai, ka iya bakinka fa, ka san a gaban wa kake wannan magana kuwa? Babu ruwanmu da matarka wallahi. In ka matsa mana koya maka hankali za mu yi. To, sannu uwarsa sa koya masa hankali. Sannu uwarsa kya koya masa hankali. Na rantse kika taɓa min miji ubanki zan ci. Ko a station ɗin. Ba ta ƙarasa ba ta ci saukar mari tas a fuska. Police ɗin ne ta tsinke ta da shi. Ai kafin ta sauke hannuwanta, Al'amin ya watsa mata rabonta ita ma. Duk da ba a fuska ma ya saita ba, amma kan ta maru kam. Kuturu, hukuma kamara yau daga kai har matar taka sai mun ga gatanku a Jalingo. Yau in nan. Waya ta yi, wasu mazan 'yan sanda guda biyu suka shigo aka rufa Al'amin da Sumayya da ƙarfin cin tuwo za a yi waje da su. Al'amin kan ma an fara tafiya da shi sai kokuwa suke. Yau sun ga ikon Allah. Kama makaho ya gagare su. Sumayya kan ma an fita da ita waje bayan ta sanya hijabinta. Ammar ne ya yi fakin ɗin mota da sauri ganin yadda jama'a ma suka cika ƙofar gidan, ga Sumayya an tisa ta a gaba a cikin sassarfa ya ƙaraso wajen yana tambayar ba'asi. Ganinsa da Daula ya sa police ɗin sauraron sa suka masa bayanin sun zo kama Sumayya ne Al'amin ya mari police.
Cikin gidan Ammar ya shiga, da mamaki yake kallon Al'amin da ke ta fama ma da police. Da sauri ya ƙaraso wajen, hannun Al'amin ya kama ya riƙe haɗe ma da kiran sunan shi. Tsayawa da kokuwar yayi. Ammar, kai ne? Eh, wai me ke faruwa ne? Me ka musu? Wallahi ba musu ba, wallahi ba mu san ma me muka musu ba. Daga zuwa wai za su tafi da Sumayya. Na tambayi dalili, wai sai mun je ofis ɗinsu. Ka ji wani magana fa. Gaskiya ne Al'amin, ba a faɗa mutum laifinsa sai an je station. Ka zo mu je, babu abin da zai faru mun muddin ma kai ne da gaskiya. Bin sa Al'amin ɗin yayi. Police kan ma sai hararan Al'amin suke da kitsintsimin irin dukan da zai sha a hannunsu matuƙar aka tafi cell. Alfarma Amar ya nema a bar su Sumayya su shiga mota, in ya so sai police su shiga ciki. Bayan an isa station kenan, officer ya haɗa su da iyayen Kamila a ofis ɗinsa, sannan ya kalli Sumayya. An kawo mana ƙaranki kin yi ƙoƙarin zuba wata acid a fuska, Allah ya kiyaye. Ya zube a hannu, bayan haka ma baki batta ba, kika mata duka, yanzu haka ma tana kwance a police clinic, don haka ma za mu riƙe ki a nan don iyayenta za su kai ƙara kotu. Amma dai yallaɓai, kafin a kama ta, ai sai a tambaye ta. A tambayi Sumayyar ba'asi, ita ma a ji ta jawabin, sannan Kamila ta kawo shaidu. Ku kuma sai ku kama ta ku rufe. Amma daga faɗa muku kawai magana kuma kawai sai ku rufe mutum ma babu bincike, haka ake hukunci? Amar ne ke magana yana nufan ofis, yana nuna ofisa ɗin. To kai kuma Malam Asuwa, har za ka nuna mini abin ma da ya dace ne koko ka fi ni sanin doka ne? Ban fi ka sani ba, haka zalika ma ba zan ma barka ka rufe baiwar Allah ba babu dalili. Kai malam, dakata, ka san ma a gaban wa kake kuwa? Ɗaya daga cikin police ɗin ne yake tambayar Amar ɗin. Ko ma waye ne shi? Na dai gama magana, Sumayya, faɗa musu menene ainihin abun da ya faru. Sumayya babu tsoro ta bayyanar musu da gaskiyan haƙiƙanin abun da ya faru tsakankaninsu da Kamila. Kuna dai ji ko? Asali ma Kamilar ce ma bata da gaskiya. Ko a hukunce wanda ma ya zo ya same ka har cikin gidanka kuma ya ja ka ma da faɗa ko ma me aka yi masa, shi ya kai kansa. Sannan a maganar nan ba ruwan Sumayya, haka zalika Al'amin ba da niyya ya zubar da acid a jikinta ba. Haka zalika ita ce ma take ƙoƙarin cutar masa da mata. Kun ga kenan ma duka wannan abun da ya faru babu ruwan Sumayya da Al'amin duka. Kuma jama'ar gidan ne ma suka taru suka musu duka. Ya ƙarasa jawabin yana bin ofisa ɗin da kallo. Ya nema? Kuna da ji, ko asali ma Kamilar ce bata da gaskiya, ko a hukunce ma wanda ya zo ya same ka a cikin gidanka kuma ma ya ja ka da faɗa ko ma me aka masa shi ya kai kansa. Sannan a maganar nan babu ruwan Sumayya, haka zalika ma Al'amin ma ba da niyya zubar da acid ɗin a jikinta ba. Haka zalika ita ce take ƙoƙarin cutar masa da mata. Kun ga kenan ma duk wannan abun da ya faru babu ruwan Sumayya da Al'amin duka. Kuma jama'ar gidan ne ma suka mata duka ba su ba. Ya karasa jawabin yana bin ofisa ɗin da kallo. Kai ma ai yanzu gashi ka yanke hukunci ba tare da bincike ba, menene hujjarka? Na cewar Kamilar ce ta je da acid ɗin. Baban Kamila ya tambayi Ammar. Ku tura ɗaya daga cikin yaranku ofis a je a ɗauko goran acid ɗin. Allah dai ya sa ma Sumayya baki taɓa ba ko? Eh, yana nan a gefen kicin a ƙasa. Ok, a je a ɗauko sai ku saka a gwada yatsun hannu wanda ma aka gani a kai, wannan ma ai hujja ne ko? Wai kai a matsayinka na waye ne ma har za ka na ba mu oda? Kai waye? Hannu Amar ya saka a aljihu ya zaro ID card nasa ya nuna mishi. Ai da sauri duka police ɗin inda ake wajen suka kame tare da sara masa. A gaskiya station nan yana buƙatar gyara tunda dai ba ku san ma aikin ku ba. A matsayin ku ma na hukuma masu kare haƙƙin waɗanda ma aka zalunta, shine za ku zamto masu tauye musu rauni. Shine za ku zamto masu tauye masu rauni, ku aje hujja akan masu kuɗi. Ammar ya ƙarasa magana da tsantsar ɓacin rai akan fuskarsa. Don Allah sa ka yi haƙuri, wallahi kuskure aka samu. Shi yasa ma kuma duba ma da irin ma rauni da ke jikinta ita yarinyar da aka mata dukan, shi yasa ma muka ɗauki matakin gaggawa. Ofisan ke magiya cikin magana. Ammar ya ja tsaki haɗe da rufe su da faɗa sosai.
Mu je ko Muhammad? Ya ce yana kamo hannun Al'amin. Ina da magana yallaɓai. Wace magana kuma Sumayya bayan ma an kashe kes? Al'amin ya ƙarasa magana da kamo hannun Sumayya suka tafi. A Al'amin, ka bari mu je mu ji me ke tafe da ita. A Amar, mu tafi kawai. Sumayya, yi maganar ki. Amar ya ce bai saurari Al'amin ɗin ba. Yau so nake a mana iyaka da Kamila, a mata iyaka da mijina. A rubuta a ajiye don ma ban yarda da ita ba. Duk wanda ya yi niyyar zuba maka acid wata rana zai daɓa maka wuƙa. Ke, ki iya bakinki, ‘yar tamu ba ‘yar daba ba ce da za ta daɓa miki wuƙa, wallahi kar ki kuskura ma ki ƙara jefar mu da mummunan ƙazafi. Kallon ɗan sandar Amar ya yi, da sauri ya ce an gama sa. Ku kuma daga yau ku ja ma ‘yarku kunne. Kar ta kuskura mu ji ko mu gani tsakankaninta da Sumayya ko Muhammad. Suna fita station ɗin motarsa suka hau, Sumayya a baya, Muhammad a gaba da Ammar. Don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru, sannan ke Sumayya gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Yara irin su Kamila ba san ma kwaɓa ba, ba san ma kwaɓa ba. Babu alkhairi rigima da su, kin ji ko? Gaskiya ne Ammar. Ni karan kaina da na san wannan faɗar za ta kai ga haka, da ma ban fara ta ba. Ban fara ma tanka ma Kamila ba kwata-kwata. Allah ya kiyaye na gaba. Amin. Al'amin kan ma gaba ɗaya ƙala bai ce ba, shiru ya musu, fuskar nan tashi haɗe don ma yau kan Sumayya kan takular da shi iya kularwa tun da yake a rayuwarsa ba su taɓa kama shi ba police. Yau ta janyo masa har station ma ya shiga, kaɗan ma ya rage ma ba a shigar da shi cell ba. Suna isa ƙofar gida Ammar ya yi fakin, Sumayya ce ta sauka ta yi cikin gida abunta. Ammar kan ma bai da kallon sa akan Al'amin da ke ƙoƙarin sauka a motar. Abokina, ka yi haƙuri don Allah, ka san halin mata, kuma ma duk da ban ma san ainihin abin da yake tsakankaninku da Kamila ba, na fahimci kishi ne kawai ke damuwan Sumayya, kuma ma kowace mace ma iya abin da za ta kwatanta kenan in har tana son ka. Babu komai Ammar, amma wallahi na jawo shi sosai. Yau ina gashi Sumayya har da ma ashar. Haƙuri za ka yi sai kuma ka mata faɗa sosai, shi yasa ma kar ka ce ma za ka ɗaga jijiyoyin wuya, ka ji ko? Mata dai sha'aninsu sai su, ka ji? Kai haƙuri. Babu komai Amar, na gode da taimakonka gare ni. Ashe ma kai police ne? Eh Muhammad. Amma babba, babba ko? Na ga suna baka girma. Eh, wani aiki ne? Wani aiki ne kake Muhammad? Kullum na zo a gida nake samun ka. Ba dai ma bara kake ba ko? Irin na wasu wanda ke yi. A'a Amar, ina da sana'a bana bara. Sana'ar me? Mangoro a bakin titi. Amma me yasa kullum bana ganin ka ma a wajen sana'ar taka in na zo? Shiru Al'amin ɗin yana jin kamar ma ya faɗi gaskiya kamar dai kar ya faɗa. A hankali dai ya ce jarin nawa ne gaskiya ya karye don ma mangoron ma ya arha yanzu. Babu ciniki shi yasa ma bana fita. To da me kake ciyar da iyalinka kuma? Haɗa fuska Al'amin yayi jin Ammar ma na masa tambaya kamar ma ya masa sata. Ka yi haƙuri Muhammad, idan tambayar da na maka bata maka daɗi ba. A babu komai. Dama ita take kwalliya da lalle tana mana cefane da sauran dai abin da ba za a rasa ba na buƙata. Gaskiya hakan bai dace ba Al'amin. A ce kana namiji mace ke ɗawainiya da kai, ya kamata ka samu ka dogara da kanka. Zan baka jari kamar ₦300,000 sai ka kama shagon haya tunda dai azumi ya zo, kaga za a ma fi samun cinikin kayan marmari cikin azumi. Ga kankana, ga lemu, ga su sweet milo har da ma dabino sai ka haɗa kaji kana saidawa, kaga sai ka kula da matarka. Ita kuma kuɗin da take samu sai ta kashe wa kanta da ƙanwar taka, hakan zai fi maka mutunci a wajen mace kuma ma ba za ta taɓa maka gori ba ko wata rana. Ko ma bata nuna maka abun ba, amma dai in ka kasance kai ke ciyar da ita kimarka daban yake a idonta. Amar ni da sauri Amar ya tare numfashinsa, ka je kai shawara da matar taka, yanzu dai bana son jin komai, bayan kwana 2 zan dawo in ji amsar da za ka bani. A'a kawai nake da buƙata. Eh ko a'a kawai nake da buƙata. Shikenan na gode, Al'amin ya faɗa yana fita a mota. Ta ɓangaren Kamila kam da ɓacin rai iyayenta suka shigo cikin clinic ɗin tana kwance akan gado. Inda ka san ma wacce ma ta yi accident haka ma ta koma ganin ban tausayi sai ƙawarta da ke gefe zaune. Amma dai ke Kamila baki jin bari, sai da ma na miki tsakani da yaron nan.
Shi ne ma tsabar rashin zuciya kika bi kika ɗibi ƙafa ma kika tafi gidansa har da zuwa watsa ma matarsa acid, Kamila. Ni fa mama wallahi ba ni bace, ita ce ta ɗauko za ta watsa mini. Uban me ya kai ki gidanta to? Koyan kwalliya na je. Kwalliyar ubanki? Da ba dan ni na haife ki ba sai ki gaya min ma wannan zancen na ɗauka. Yarinyar da ba ta jiran kanta kawai, mahaukaciya wacce ma bata san inda yake mata ciwo ba. Haba Rabi, da wanne za ta ji ne, da ciwon da ke damunta koko da faɗanki? Babanta ya faɗa. Fita mamar Kamilar ta yi waje. Kamila, tambayar baban nata ta yi, ya aka ƙare a station? Bai ɓoye mata ba, komai ya faɗa mata tare da fita ɗakin. Kamila, tun farko sai da na faɗa miki fa, kar ki fara abin da ba za ki iya ba. Matar Al'amin ba wawuya ba ce kamar ma yadda kike zato. Mace ce mai shekaru 26 zuwa 25. Ke ma kin san ba za ki nuna mata wayewa ba. Shi yasa ma na ce ki bi abun ta bayan gida. Wani banzan kallo Kamila ta masa ta ma ƙawar tata. Kin san Allah Saddiƙa, sai Sumayya ta yi dana sanin Muhammad. Sai na dasa mata baƙin ciki da yafi wanda ma nake ciki. Muhammad kuma nawa ne tunda na yi aure na san daɗin abun. Kin ga yanzu na gane ba. Kamila, tun farko sai da na faɗa miki kar ki fara abun da ba za ki iya ba. Matar Al'amin ba wawuya ba ce kamar ma yadda kika zata. Mace mai shekaru 26 ko 25, ke ma kin san ba za ki nuna mata wayewa ba. Shi yasa ma na ce ki bi abun ta bayan gida. Wani banzan kallo Kamila ta mata. Kin san Allah Saddiƙa, sai Sumayya ta yi da na sanin Muhammad. Sai na dasa mata baƙin cikin da yafi wanda take ciki. Sai na dasa mata baƙin cikin da yafi nima wanda nake ciki a yanzu. Muhammad kuma nawa ne tunda dai na yi aure na san daɗin abun. Kin ga yanzu na gane ba kyau ko ido ne jin daɗin aure ba. Ke da kanki kin san Al'amin zai je duk inda ake so ko? Don haka yanzu ma jira nake na ji sauƙi. Mai gabaki ɗaya kawai zan musu. Me kike nufi? Kina tambaya na ne? Ba sun yi mini iyaka da su ba, to malamai zan nufa. Kai duk hanyar da zan bi sai na bi. To ma saurare ku dai yi haƙuri. Ganin ina ta yin ina gashi dare ya raba, ni karan kaina sai surutu nake ni kaɗai. Zan yi amfani da wannan dama wurin ce muku zan dakata a nan wurin, amma kamun nan ku ɗan bani aron kunnuwarku. Ga masu sha'awar littattafai, masu bibiyar littattafai a YouTube, zan tallata muku wata tasha wanda wata baiwar Allah take karanta muku littattafai masu daɗi, wanda zan sanya muku links ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyo da za a ɗaura. Sunan tashar dai ita ce Hausa Novel Top TV, wanda ake karanta littafin Ruwa da Ƙanƙara. Ku je ku danna musu subscribe, kana ku danna musu ƙararrawa. Zan sanya muku links ɗin tashar a ƙarƙashin wannan bidiyo, a ƙarƙashin wannan littafin. Ga masu ra'ayin sacin, za ku iya sacin Hausa Novel Top TV. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.